Ne ga bayanin da muka ɗauko game da wato Ubay bin Khalaf, wanda ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da wani tsohon kashi ya kwakwaze shi, yake cewa: "Atazumu ya Muhammadu anna Allah yuhyi hadha ba'da ma rumma?" Yanzu kana iyawa Muhammadu, Allah zai iya tashin wannan kashin bayan ya dagargaje? To shine farkon kissar da aka fara, shine daga inda Allah yake cewa: Awalam yara al-insan, awalam yara al-insan, ko daga inda suke farawa, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. To haƙi zuwa to duk ci gaba da wannan karatu shine bayan mun tsaya inda Allah yake cewa, da Allah ya kawo kalmarsa, da ya hakaito kalmarsa da yake cewa: "Qala man yuhyi al-idama wa hiya ramim." Wa zai raya wannan kashin bayan ya rududdige? To Allah sai ce: "Kul", faɗa musu ya Rasulullah. Can bayan bayanai da aka faɗa masa a baya, don tun a baya ma an ba shi jawabi inda Allah ke cewa: "Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa." Tun a cikin jawabin ya fara, Allah ce ya sanya mana misali yayin da ya mance halittarsa. Mana da mai mance halittarsa ba, da ba zai wannan misalin ba, domin shi Allah ya bayani cewa an halice shi da dugon mini ko tun farko da ke cewa: "Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin", daga dugon mani, fa idza huwa khasimun mubin. Sai gashi ya zo yana bayyana jayayya gare mu da Allah. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, qala man yuhyi al-idama wa hiya ramim. Allah shi: "Kul", fada musu ya Rasulullah, yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, wanda ya farar da ita, wanda ya halicce ta, ya samar da ita bayan bata nan a karan farko, to shi zai yuhyiha, shi zai raya wannan kasusuwa, shi zai raya wannan, shi zai raya ta wanda ya samar da ita. Kaga nan ibara, wato kyawun jawabi na Alqur'ani, ba a ce Allah ne zai samar da ita ba, a'a, sai aka kawo a wanda ya samar da ita, ya kirkira halitta ba ta nan, wanda ya samar da ita daga babu, to shine zai raya ta bayan ta rududdige. Kaga wancan ba ma ta nan ma aka samar da ita, to ta ya kuka shi in ta rududdige ba za a iya samar da ita ba? Kaga an ba shi amsa ta hankali. Sannan kuma wanda zai yi wannan aiki, wa huwa bi kulli khalqin alim. Wannan shine rabi na biyu kenan. Na biyu shine wa huwa bi kulli khalqin alim, kuma shi wanda zai raya ta ɗin nan alimun, masani ne ga dukkanin halitta. Mana duk abin da ya halitta ya san abin da ya halitta. Saboda tunda ya sani, zai dawo da wannan halitta. Wa huwa bi kulli khalqin alim, duk kuma ya sani. To sai kuma aka ƙara jawabi daga cikin iko na Ubangiji waɗanda suka kuma wannan abin da wannan kafiri Ubay bin Khalaf ya nema. Ga bayanai waɗanda sun ma fa abin da ya faɗa. Na farko, allazi shine wannan da mana wanda zai raya ta, ja'ala lakum min ash-shajar al-akhdar nara, shine wanda ya sanya muku wuta min ash-shajar al-akhdar, daga wato koriyar bishiya, daga bishiya wadda take al-akhdari, wato danya kwarra. Ka san koren ganye, koren ganye ma'ana akwai ruwa a jikinsa, bai bushe ba. To ma'ana kamar Allah yana so ya ce shine wanda ya sanya kishiyoyi guda biyu, abinda ba sa haɗuwa, amma sai Allah ya fitar da wani hukunci nasa sai suka haɗu. Kishiyoyi biyu ba zai yiwu ba, ba zai yiwu a ce ga ruwa ga wuta ba, ga ruwa ga wuta ba zai yiwu ba. Koren abu, to jikinsa akwai ruwa, to a cikinsa kuma ake samun wuta. Shine allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, shine kuma wanda ikon sai sanya muku wuta gare ku daga bishiya wadda take kwarra, wadda take danya, Amma aka samar da wuta a ciki, kamar yadda mara Ubangiji subhanahu wataala yana da irin wannan, kamar da wani mawaƙi ke cewa jam'un naqidain min asrar qudratihi fa hadha sihabu bihi ma'un bihi narun. Hada kishiyoyi guda biyu da ba su haɗuwa, a hada su kuma su haɗu, wannan yana daga cikin sirri na kudurar Ubangiji. Yace hada sahabu, ya ce ga girgije nan, hada sihabu, ga girgije nan, bihi ma'un bihi narun. Girgije da kai ganin sa ko akwai da ruwa a cikin sa da kuma wuta a cikin sa. Shine in kaga ana yin wannan walƙiya ɗin nan, ana walƙiya sai ga wuta ta fito, wanda wannan wutar ta walƙiya ɗin nan a cikin wannan ruwan take. Allah subhanahu wataala ke sai ce fa idza antum minhu tuqiduna, sai ga shi kun zo kuna hura wannan wuta minhu daga wannan itaciyar wadda take kwarra, wadda take ɗanya, sai ga shi kuna kunna wuta a cikinta. To wanda yayi wannan shine ba zai tayar da wannan a shi bayan ya mutu. Sai kuma Allah ya kuma kawo wani misali, wani dalilin kuma wanda shi kuma ya fi wancan ƙarfi. Yace awalaysa allazi khalaqa samawati wal arda, yanzu wanda ya halicci sammai ya halicci ƙasa, bi qadirin ala an yakhluqa mislahum, yanzu ba mai iko ne ya kuma halittar irinsu ba? Wanda ya halicci sammai da ƙasai tare da girmansu, ba mai iko ne ya kuma halittar irinsu ba? Domin Allah ya faɗa a ayo da dama cewa halittar sama da ƙasa ta fi ban mamaki akan halittar ɗan adam. La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Allah ce halittar samai da ƙasai ta fi girma akan halittar mutum. Sai ai wannan abu ne sananne, yanzu ka kalli sama, aya da dama Allah ya faɗa. Allah ya ce khalaqa samawati bi ghairi amalin. Haka wannan sama ga ta nan duk girmanta, Allah ya halicci ta babu wani al'amudi wanda zai riƙe ta, da kuma abin da yake cikin ta masu nauyi, rana wanda ta nika duniya so dubu miliyoyi ne girma, tana zaune a sama da ba ta da al'amudi. Wata yana nan, taurari ga sunan barkatai wanda babu wanda ya san adadin su sai Allah. Duk suna zaune a sama, saman da babu wani abu wanda ya riƙe ta. Ita kanta zamanta ba abin da ya riƙe ta, abin ban mamaki ne. To amma Allah ta'ala yake cewa to wanda ya halicci waɗannan zai kuma halitta kwatankwacin su. Kaga halittar wannan ai ya fi halittar abin da shi wannan Ubay bin Khalaf yake bugawa a nan misali. Allah ya ce ba ma'ana, Allah ya ce bala, tabbas zai iya haka ne. Saboda me? Wa huwa al-khallaq, domin shine mai yin halitta, al-alimu, wanda yake masani. Allah shi ke yin halitta. Nan ma kalmar wa huwa al-khallaq al-alim shi ma ƙarin jawabi ne akan abin da wannan ya faɗa. Al-khallaq ne shi, ana shi mai halitta ne, kuma alim, kuma masani. Sai ce inna ma amruhu, al'amarin Allah yanda yake kawai, idza arada shay'a, Allah in ya nufin samar da wani abu, an ya kula lahu kun fa yakun, zai ce abin ya kasance sai ya kasance. To amma ka kawo kashi ga cewa Allah zai iya tayar da wannan. Ka san babban abin da yasa shi wannan kafiri yayi, ya kiyasta ikon Allah ne da ikon mahaluki. Dama babban abin da yake kawo batan halitta shine mutane su dinga kwatanta Allah da wani Allah. Wannan shine asalin batan halitta. To duk mutumin da kwakwalwarsa zai dinga kiyasta Allah da wani Allah, ikon Allah da ikon wani Allah, zatin Allah da zatin wani, siffar Allah da siffar wani, to wannan shine asalin abin da mutane abin da suke bacewa. Domin shi ina ganin cewa ba zai yiwu dan adam ya iya tada kashi ba, to sai ya ɗauka Allah ma irin wannan ne. To shine bayan duk an yi masa wannan bayanan, shine wanda ya kaza, shine wanda ya kaza, kashi ai shi al'amuran Allah abin inda kawai yake, idan ya nufin abu ya kasance sai ya kasance. Saboda kaga shi al'amarinsa ba irin na mahaluki ba ne ba. To Allah ta'ala kuma sai ya rufe wannan sura tasa Kuma ya rufe wannan bayani na wannan kafiri. Fa subhanallazi, sarki ya tabbata ga Ubangiji. Ma'ana Allah ya tsarkaka da rashin iko da irin wannan kafiri ke sanya wa Allah. Allah ya tsarkaka, ya tsarkaka akan gajiyawa, ya tsarkaka ga yin tawaya, domin gajiyawa da tawaya shine abin da wannan Ubangiji ke nunawa. Shin ya za a ce Allah zai iya tayar da wani? To tsarki ya tabbata ga Allah daga kwatanta shi da tawaya. Alladhi bi yadihi malakutu kulli shay, wanda mallakar dukkanin komai yana hannunsa. Wa ilayhi turja'una, kuma ga baki kuma gare shi za ku koma. A kan wa ilayhi turja'una, to a can kuma kai bayani. Allah ya kiyashe mu. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة.
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة.
وهو بكل خلق عليم.
وهو بكل خلق عليم.
الذي جعل لكم من الشجر الأخضر، الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟
بلى وهو الخلاق العليم.
بلى وهو الخلاق العليم.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول